Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah wanda da ikonsa da kaddarawansa al'amuran suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi, wanda yau 12 ga watan Ramadan bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara ta 1447, wanda ya dace da 1 ga watan uku shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da ‘yan uwa musulmi cikin wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiyar addinin musulunci mai alheri, wato Modibo Mukaddam Umaru, da ke cikin wannan gari namu Kumo, a wannan karamar hukuma ta Akko a jihar mu ta Gombe mai albarka. Ma duba duk kuma kamar da muka saba, sai don sauraron wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda za a karanta a cikin kunnuwanmu, mai fassara a kansu gwargwadon abin da ya sawaga don sanin ma'ana da fatan aiki. Muna fata Allah ya mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba wa kunnuwa kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon iya yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Kamar yadda ya gabata cewa muna cikin suratul Baqara, kuma jiya mun tsaya kan aya 90 da nawa?
Shida.
96 a wannan sura mai albarka, wanda insha Allah yau za mu shiga aya ta 97 da yardan Allah. Wannan kwanaki na Ramadana lallai kwanaki ne da sun tafi, suna kan tafiya kuma sun tafi. Wannan ke nuna cewa ya kamata mu ƙara zage dantse da tsayawa da ƙoƙari da himma da ƙwazo wajen yin abin da ya kamace mu cikin kwanakin da suka saura. Allah ba mu ikon yin aiki a kwanakin da suka rage fiye da irin abin da muka yi a kwanakin da suka gabata. Wala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am. Allah ta'ala ce man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance makiyi ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbik. Lalle dai shine wanda ya saukar da wannan alqur'ani mai girma akan zuciyarka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi iznillah, hakan kuma ya faru ne da izinin Allah. Ba ma shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, dukkan sauran manzanni da annabawa da aka wanda aka tura musu wahayi, ai malaika Jibril ne shine wanda yake kaiwa. Allah ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin lisanin arabiyyin mubin. Dan haka malaika Jibril shi aka tura ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi iznillahi, da izinin Allah. Dan kenan ba aika ne na Jibril ba, ba saƙon Jibril ba ne. Shi kansa Jibril sako ne na Ubangiji subhanahu wataala ya zo da shi ga manzon Allah. Musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan Qur'ani yana gaskata abin da ke gaba gare shi na littattafai.
At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim da sauran littattafan annabawa da aka yi gaba ɗaya. Wannan Qur'ani ya zo domin ya jaddada su cewa su ma littattafai ne na Allah. Wa hudan, sannan wannan Qur'ani hudan shiriya ne. Hudan shiriya ne wa bushra, kuma ana albishir da shi wannan alqur'ani ne girma. Ga wanda ya karɓe shi ya zama masa shiriya, ga wanda wato yayi imani da shi ana masa albishir. Amma duk wannan baya kasancewa ga kowa. Allah ce lil mu'minina, ga masu imani ne kadai. Allah ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa daga alqur'ani mai girma abin da yake waraka da kuma rahama, amma ga masu imani. Allah ce wala yazidu zalimina illa khasara, ba zai kara wa zalimai ba face asara. Da haka Qur'ani shiriya ne amma ga masu imani. So ba kowa ne wanda yake amfana da Qur'ani wajen ya masa amfani ba, sai wanda Allah subhanahu wataala ya sada mashi ne. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, Allah ya sa kuma ya zama shiriya a gare mu. To Allah ya ce man kana aduwan lillah. A farkon aya an ce man kana aduwan li Jibril, wanda ya kasance maki ga Jibril. Sannan yanzu kuma aka ce man kana aduwan lillah, duk wanda ya kasance maki ga Allah wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa ma gaba ɗaya, wa rusulihi, da manzannin shi, wa Jibril, sai aka sake maimaitawa da Jibril, wa Mikala, sai aka kawo Mika'il, shine Mikala. Duk wanda ya kasance maki ga Allah da mala'ikun Allah, sannan ya zama maki ga manzannin Allah, sannan ya zama maki ga Jibril da Mika'il, inna Allaha aduwwul lil kafirin. Lalle shi ma Allah to maki ne ga kafirai. To wannan kiyayya da har ta tsallake kan Adam ta kai ga yin gaba da kiyayya da mala'ika, da yin gaba da kiyayya da shi kansa Allah subhanahu wataala, wai waye ne mai wannan gaba? Ya kamata a ce mun san waye ne wanda yake iya wannan rigimar. Shin dan adam ne ko wani jinsi ne na daban wannan da ake cewa yayi gaba da kiyayya da mala'ika sannan ya zama maki ga Allah, ya zama maki ga mala'ikun Allah gaba ɗaya? To sai malamai suka ce maganar dai da ake ta yi a wannan sura akan Yahudawa wannan su ɗin, da aka kiyayya su ta wuce gona da iri. Dan adam ma yanzu yayi kaɗan da su yi gaba da shi, ta kai su ga yin gaba da mala'ika gaba ɗaya. A cikin mala'iku sun ce Jibril ma abokin gaba su ne makin su. Dalili kuma ya tabbata hadisi wanda Imam Bukhari ya fidda wannan hadisi. Wato Abdullahi bin Salam yana cikin Yahudawa kuma masani ne sosai a cikin su, Allah ya bashi ilimi yadda ya kamata. Da ya samu labarin bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a Madina, to sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je sai ya ce masa, na zo zan maka wasu tambayoyi guda uku, ba wanda zai ba da amsar su dai sai Annabi. Na ma alƙawari in dai ka ba da amsar su kamar yadda na san amsa haka yake ka faɗa, to ni kuma zan shiga addinin musulunci. To sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani abu ne na farko daga cikin alamomin tashin kiyama? Sa'annan wani abinci ne na farko wanda yan aljanna za su fara ci su shiga aljanna? Sannan sai ce ta yaya ake a samu ɗa namiji ko a samu ya mace? Kai wannan bayani, in ka ba da amsan wannan daidai, to ni ko zan shiga addinin musulunci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai kwaɗa su kaɗan ba da jimawa ba mala'ika Jibril ya zo ya gaya mini wannan bayani. Ya ce, ah, Jibril fa kace? Ya ce, i da shi. Ya ce, tab, ai wannan makiyin Yahudawa ne. Yahudawa ba sa son suna kiyayya da shi. Duk da cewa shi bai gaya manzo Allah dalilin kiyayyar ba, amma a fili za a gane dalilin. Ba don komai ba saboda shine amirul wahayi.
Wanda ke kawo wahayi wa dukkan annabawa, shine mai yi yake zuwa wa kowane annabi, kowane manzo da wahayi. Don haka kenan ai Yahudawa sun yi mamakin yadda sirrinsu ya fita ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi bayyana in ba ta hanyar wannan wahayi ba. To waye bai kawo wannan wahayi? Nazala bihi ruhul amin. Ruhul amin shine malaikar Jibril, shine wanda yake sassauka da shi. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Mu ba ma sassauka ka ga mu sai a inda Ubangiji ke umarce mu, ba kai muna kawo abin da ka ba ne. Idan Ubangiji ya mana umarni ne sai mu zo da wannan wahayi zuwa ga wanda ake buƙata mu zo da shi. To kenan kaga wahayin da yake kawo manzon Allah wanda yake fashin baki akan rayuwarsu da sirrinsu, wannan shine dalilin da yasa ya zama maki kuma abokin gaban su. Yanzu ka ɗauka a ce ma jami'in tsaro ne, duniyan nan ba makinsa kamar mai laifi, kuma ta yiwu a kan gaskiya yake, amma kuma ana ne ana kinsa, mai laifi yana gaba da shi. Saboda me? Saboda bai da gaskiya. Saboda shi ya san halin mara gaskiya, ko yana fallasan mara gaskiya, ko zai kama mara gaskiya. Za ka mala'ika Jibril shi yake fallasan halayensu marasa gaskiya masu laifi. To sai suka ɗauki gaba da kiyayya suka jingina wa mala'ika Jibril babu gaira babu dalili. So wannan mutumin sai ya ce masa, ai wannan shine abokin gaban Yahudawa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bashi labarin tambayoyin da yayi. Tambayar ka ta farko, alama ta farko ta tashin kiyama, wata wuta za ta fito daga gabas, za ta taro mutane ta turo su ta sa su gaba a yoyin yamma. Wannan shine alama na farko na tashin kiyama. Ma'ana ranar da abu zai kasance wannan abu zai faru. Na biyu kuma, abincin farko da wanda suka shiga aljanna shine wanda za su fara loman farko da shi, to shine hantan kifi. Saboda haka shi dai wannan yana jin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Shi Abdullahi bin Salam ya ce yadda ake a samu ɗan namiji ko mace, idan ruwan maniyin namiji ya riga fitowa, to sai ɗa namiji ya samu da izinin Allah. Idan maniyin ya mace shi ya fara fita kafin na namiji, to sai a samu mace da ikon Allah. Yana faɗin wannan, Abdullahi bin Salam ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka ni na shiga musulunci da wannan labari da nasu shi da ka faɗa haka suke gaskiya ne. Sai zama musulmi da wannan. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle Yahudawa da kake gani ɗin nan mutane ne masu kirkiran ƙarya su jingina wa ɗan adam. Yanzu da za su samu labarin na musuluntan nan, kafin ka tattauna da su a kaina, yana tabbatar maka sai sun mun yarfe, sai sun min kage, sai sun kawo ƙarere sun jingina gare. To yana zanne wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Yahudawa suka zo. Da ya ji motsin su sai buya. Da suka zo suka zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya tambaye su, me za ku ce game da Abdullahi bin Salam a cikin ku? Suka ce mutumin kirki kenan, dan mutumin kirki, shugabanmu kenan, dan shugabanmu. Wannan ne kana neman mutum na gari a cikin mu babu kamar sa. Sai ce Allahu akbar. To me kuke tsammani idan labari zai same ku cewa ya musulunta? Suka ce a'adahu Allahu min zalik. Allah ya tsare shi da wannan musulunci, Allah masa tsari da musulunci, ba zai shiga musulunci ba wannan. Suna faɗin wannan magana sai ya yi labulen da ke tsakanin su, sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce dama mafi sharrin mu kenan, dan mafi sharrin mu, a wannan mutumin banza kenan, idan kana neman marar mutunci in ka same shi an gama. An so da wanne za a ji kenan yanzu? Magana ku ta farko ko ta baya, wanda duk yanzu a take duka aka yi ta. Dama ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da zaka tattauna da su a kai na su fahimci musulunci na, to da ba abin da zai hana su bin yanfe. Amma kuma kaga a gabansa, a idonsa, amma kuma suke saboda ɗabi'a su kenan da kuma halayen su haka.
To wancan kiyayyar da suke yi da mala'ika Jibril, to shine Allah ta'ala yake mai da martani akan su kenan, yake ga manzon sa kul kace man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance maki ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbik. To in za su mutu ma da bakin ciki ko takaici, lalle shi din dai da ba sa so shine wanda ya saukar da naka wahayin akan zuciyarka da izinin Allah. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi. Sannan wannan Qur'ani yana gaskata abin da ke gaba gare shi. Domin littattafan Allah ba wani littafin da ya karyata wani, gaba ɗaya littattafan Allah duka ba a bambanta kowanne, sai dai ta fuskar imani. A yau wannan Qur'ani shi kaɗai ne wanda za mu riƙa da yin aiki da abin da ke cikinsa na koyarwa da barin abin da ke cikinsa na hani, shi kaɗai ne wanda za mu riƙa. Amma ɗungurgun a jumla za mu yi imani da sauran littattafan gaba ɗayan su cewa littattafai ne na Allah, amma wannan Qur'ani da zuwansa ya soke waɗancan, ba don su ba littattafan Allah ba. Na'am. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Sannan hudan shiriya ne, wa bushra kuma albishir lil mu'minin ga masu imani. To kasancewar su mala'iku kaman tsakiya suke, kamar 'ya'ya ne a cikin tarbi. Idan ka tsinka igiyar, in ka riƙe inda igiyar take, duk zubewa za su. Idan kuma kana su gaba ɗaya ka ɗaure, to duk suna. To abin da ke kan kowane musulmi shine dole ya yarda da dukkan mala'iku gaba ɗaya a matsayin ba zai ware ɗaya daga cikinsu ba. Da zaran ya ware ɗaya, to ya zubar da sauran ma gaba ɗaya sun zube, kamar ya tsinka igiyar da ta su ne gaba ɗaya. To haka ne littattafan Allah ba a wurgar da kowane littafi, dole a riƙe gaba ɗaya. Haka manzannin Allah ba a zubar da kowanne daga cikin manzannin Allah, dole a riƙe su gaba ɗaya. To haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ba a wurgar da kowanne ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama wajibi a riƙe su gaba ɗaya. To dalilin cewa idan ka wurgar da ɗaya daga ɓangaren rukunonin nan gaba ɗaya, kamar ka wurgar da saura ne, shine dalilin da yasa Allah ya ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya kasance makiyi ga Allah. Kaga dai ba su ce suna kiyayya da Allah ba, to amma sai Allah ya ce duk wanda ya kiyayya da shi, domin duk wanda ya kiyayya da nasa to da shi yake kiyayya. To Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harfi, duk wanda ya kiyayya da masoyina to ina shelanta masa yaki, za mu yaki da shi. Domin duk wanda ya gaba da makiyin Allah to tamkar yana gaba da Allah. Jibril a cikin mala'iku babu kamar sa, domin shine jagoransu kuma shugabansu. Kamar yadda cikin mutane babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban dukkan mutane, shine babban su, shine wanda yafi kowa girma a cikin su da daraja a wajen Allah. Duk wanda ya gaba da Jibril, gaba ya da Allah. Sai Allah ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya gaba da Allah ko wa mala'ikatihi da mala'ikunsa. Dalilin gaba da Jibril ya wajabta musu gaba da duk sauran mala'ikun da ba su yi gaba ba da su ba su shiga ciki. Wa mala'ikatihi wa rusulihi da manzanninsa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da manzannin a nan, nan ma dai mala'iku ake nufi, domin su ma na kiransu da suna manzanni, kamar yadda ya ce Allah ya ce Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah yana zaba daga cikin mala'iku manzanni, haka kuma daga cikin mutane ma Allah yana zaɓa manzanni. To sannan kuma sai aka ce wa Mikala, ay wa Jibril wa Mikal. Bayan an faɗi mala'iku a dunkule, to sai kuma aka zo aka wari Jibril da Mika'il domin a nuna girman su da kuma jinjinawa da aka yi gare su. Bayan an faɗi su a dunkule sai aka ware su, aka yi ataful khas min al'am. Bayan da an faɗi su gaba ɗaya dunkule, yanzu kuma sai aka ware su waɗannan guda biyu aka ambace su. Sai wasu malaman tafsiri suka ce dalili shine saboda su waɗannan guda biyu su ne masu kawo wahayi, da mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Amma shi mala'ika Jibril shi ya fi kawo wahayi sosai fiye da mala'ika Mika'il, amma shi ma Mika'il wani lokaci yana kawo wajiba jifa. Kasancewa an ce Mikala, ana iya sarrafa sunayen mala'iku da irin wannan salon. Kamar yadda shi mala'ika Jibril ana iya cewa Jibril, ana iya cewa Jibril, ya halatta, nunun a ƙarshe ba lamun ba, Jibril. Ana iya cewa kuma Jabara'il. Wanda duka suna daga cikin salon yadda ake kiran sunan mala'ika Jibril. Zaka Mika'il ma kenan a aya sai aka ce Mikala. Galibi zaka ji sunayen mala'iku ƙarshen su yana karewa da Il, Jibril, Mika'il, Israfil, ko Da Azra'il duk da bai tabbata ba ko Azra'il, yawanci zaka ji il il. To sai malamai suka ce kason farko, lafazin farko na sunan, ɓangare na farko nufi yake kamar abdu ne, il din kuma sunan Ubangiji subhanahu wataala ne. Za kamar da za a ce Abdullahi, to su ma haka ne. Mika abdu kenan, il Abdullahi. Jibi jibara kamar Abdul abdu ne, il din Abdullahi ne. Da haka gaban farko kamar ana nufin bawa, na biyu kuma ana nufin Allah ne. Da haka an jingina su zuwa ga Allah subhanahu wataala matsayin su ma bayan Allah ne. Misali Allah ce duk wanda ya kasance mai kiyayya da su, fa inna Allah aduwwu lil kafirin, lalle Allah baki ne kafir. So wannan aya karara abin da ta bayyana mana shine ba a bambanta tsakanin annabawan Allah, ba a bambanta tsakanin mala'ikun Allah, ba a ware wani daga cikin littattafan Allah a ce ba yi imani da shi ba, sannan kuma ba a ware wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ware wani. Idan ka ware ɗaya ka kafurta shi, to ka kafurta saura ma dole. In ka yarda da ɗaya daga cikin su ka yi imani da shi, to ya wajabta maka yarda da yin imani da sauran ma gaba ɗaya, domin dukkan su adilai ne. Ba yadda za a yi Allah ya yi yarda da wanda yake mutumin banza. Allah ko ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su ma su yarda da shi. Kamar da haka sai ka samu wani kazami kasurgumin jahili yana suka yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin zagin sahabbansa ai zagin sa ne. Yanzu a wannan ayoyin baka ji ba Allah ya ce man kana duwan lillahi, ai ba sai sun yi gaba da Allah ba. Da wa suka yi gaba da kiyayya? Da malaika Jibril. Amma saboda haka Allah ya ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya adawa da Allah, saboda Jibril suka yi adawa. So duk wanda yake adawa da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana adawa da manzon Allah. Kawai ne ma yake zagi manzon Allah kai tsaye sai saka ya. Dan babu yadda za a yi kamar kai a cikin kai wani da kuke gani mutumin kirki, wallahi na gari yadda ya kamata, sai dai wani ma abokinsa ne amma mutumin banza ne, wani ma abokinsa ne amma mutumin banza ne, wani ma abokinsa ne shi ma mutumin banza ne, wani ma abokinsa ne shi ma mutumin banza ne. Ta ainihi abokansa ce duk gaban su kowa na banza ne, amma shi kaɗai ne da kirki. Za a yi haka? Ya ba za a yi haka ba. Domin manzo Allah cewa almaru ala dini kalimi, mutum akan addinin abokinsa yake kai. Falyanzur ahadukum man yukhalil, kowane ɗaya daga cikin ku ya kalli da wa zai aboki, kowa ya kalli da wa zai aboki. Domin ba yadda za a yi mutumin kirki aboki da mutumin banza, mutumin banza ya aboki da mutumin kirki. Abokan banza mutanen banza ne, harkar su ɗaya. Abokan kirki mutanen kirki ne, harkar su ɗaya. Don haka duk wanda yake suka akan sahabi a fakaice kawai yana suka ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan rayuwarsu da tarihin su yake bayyana cewa shi manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi da sahabban da lafiya. Sahabi na farko ne ba manzo Allah mafi daraja da girma da ɗaukaka shine wa? Me matsayin sa wajen shi'a? Sai kafiri ne, wanki ne ma suka ce. To amma da Allah wanda yake wannan matsayin da suke faɗa, manzo Allah zai yarda da shi tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi har ya aure sa? Allah bai zai yarda da shi. Shi kansa manzo Allah akwai yarsa da ya kashe aurenta saboda bayyanar musulunci, tana ƙarƙashin wani kafiri. Ba zai yi yar annabi sannan tana zanne da aure wani wanda ke mai musulunta ba kuma ya zauna tare da ita. To sannan shi kuma manzo sai ya auro yar kafiri ya riƙe, ubanta yana kafiri misali, wanda ake gani kamar kenan ana cewa muke manzo Allah ne in ji su. A ya tabbata hadisi da aka tambayi manzo Allah wa ya fi so a rayuwa, ya ce Aisha. Sai wa ya ce Aisha. Sai wa ya ce Aisha. Sai aka ce to mu canja salon magana. A maza fa ya ce babanta. Sai aka yi shiru kawai. To me za a faɗa? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan sai a ce kuma wannan kafiri ko ba mutumin kirki ba ne. Bayan sayyidina Abubakar sai wa? Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ma su kuta shiga tsakanin su don sayyidina Rasulullahi ya aure yar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kaga babu yadda za a yi dai ka kamance su kutaka da wanda ba mutumin kirki ba, musamman ma manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa gare shi.
Khalifa na uku shine wa? Usman bin Affan. To shi ba yasa aka aura ba, sai aka ɗauki ƴar manzon, sai manzon Allah ya ɗauki tasa ƴar sai ya aura masa. Kuma sai ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ƴar uwarta ya sake kai masa. Suna tare, ita ma ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta uku ma da mun ƙara masa. Duk waɗannan mutanen banza ne. Idan da kula ku aka yi aka bashi ɗaya, in ta mutu an samu ƙofar rabuwa. Amma sai sake ɗaukowa sake bashi. Kuma mutumin banzan a yana na banzan, sannan manzo Allah zai ce da ta uku da mun kai masa. Ai a hankalce idan ka tsaya ka duba al'amura da yawa, zaka gane alaƙar manzon Allah da tarihin rayuwarsa da sahabban nan lafiya lau, babu wata matsala da ke gudana tsakanin shi da su. To duk wanda ya raba tsakanin sahabbai, ya cire wani ya ware shi ko biyu ko uku, ya ce waɗannan kaza ne, to sauran ma duk ya gaya musu wannan magana, ko ya faɗa ko bai faɗa ba ma ya shafe su. Domin su dangi ne, in ka taɓa ɗaya to ka yi faɗan dangi, duk an taru. In kai da ɗaya to ka yi da duka ne. Idan za ka yabi ɗaya kuma to ya zama dole ka yabi su duka nan ma. Allah ta'ala ya samu dace. To waɗannan ayoyi masu albarka sun haska mana mala'ikun Allah ba a warewa, littattafan Allah ba a warewa, manzannin Allah ba a warewa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a warewa. Da zarar mutum ya ware wani ɗaya daga cikin su, ya zama bai da imani, ya zama kafiri. Duk wanda ya ce bai yarda da Qur'ani ba ya zama kafiri, duk yanda ya yarda da sauran littattafai. Sannan yau da musulmi zai ce bai yarda da Taura ba, ya zama kafiri. Yarda da Taura dole ne, amma aiki da Taura shine ba za a yi ba. Yarda da Injila dole ne, amma aiki da Injila shine ba za a yi ba. Yau da musulmi zai ce ni ban yarda da Injila ba, ya zama kafiri. Amma aiki da Injila ba zan yi ba, wannan kuma shari'a ce. Dama an soke maka aiki da abu da ke cikin su. Allah ta'ala ya samu dace. Sallah ce.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah ta'ala ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Walaqad kuma haqiqa anzalna mun saukar ilayka zuwa gare ka, ma'ana manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu. Abin da ake nufi da ayoyi bayyanannu shine wato hujjoji da za su bayyana wa makiya ko kafurai ko waɗannan Yahudawa gaskiyan abin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da shi. Da duka annabawan Allah gaba ɗaya, kowanne ne Allah yana bashi wani abin da zai taimake shi da shi idan ya zo wajen masu kiran da yake kira gare su, ko zai sa ya zama dalilin da zai sa su imani da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko abin da aka bani wanda na zo da shi da zai karfafi zance na Qur'ani ne. Da haka babban mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Domin a jiya mun yi magana cewa kowane manzo Allah yana bashi abin da ya gagari mutanensa wanda suke takama da irinsa, sai a bashi wanda ya fi nasu. Annabi Musa an bashi sanda da haske a cikin mutanen da suke gadara da tsafi da sihiri da kulumboto, sai zama ya zo da wani abu da ya fi nasu ban mamaki. Annabi Isa an aiko shi cikin mutanen da suke gadara da takama da jinya da likitanci da ba da magani, sai Allah ya bashi nau'in maganin da su ba samu irinsa ba, domin nasa yana warkar da ciwukan da ba sa iya warkarwa. Wanda aka haifa makanta, wanda aka haifa da kuturta, da maga wanda ta mutu ma ta tashi, da ma a saki tsuntsu yayi rai. Ba likitan da ya isa ya sa wa tsuntsun ƙasa rai da zai rayu rayuwa ta gaske, amma Annabi Isa alaihi salam ya yi wannan. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka aiko shi da Qur'ani. To sai Qur'ani ya zama shine babban mu'jiza wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi wa al'ummarsa. To ta yaya ake Qur'ani ya zama shine babban mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? To sai ka tambaya su mutanen nasu me suke tinkaho da shi da yasa aka bashi Qur'ani ya zama dan ya zama shine wanda ya fi nasu ba da mamaki. Allah ya ba su baiwan magana ne. Karatu da rubutu ma ba su iya ba mafi yawansu.
Amma magana, Allah ya ba su magana, kuma Allah ya ba su mugun hadda. Da haka yanzu mutum ɗaya daga cikinsu idan ya kama zuban magana, da yana iya kaiwa yamma yana maimaita magana bai gaji ba, ko zai iya kaiwa yamma bai maimaita wata kalma cikin abin da ya faɗa ba, kuma yana magana bai daina ba, saboda tsabar baiwa da basira. Shi yasa har a zamanin jahiliya ana rubuta abin da suke faɗa na bayani na hikima da waƙe waɗanda suke yi, a zo a rataya a ɗakin Ka'aba, a yi masa ado da ruwan zinari, saboda magana ce wadda take da tsada. Duk wani wanda zai bullo daga kowace uwa duniya, duk wani wanda zai zo daga kowace ɓangaren uwa duniya a cikin wanda za su zo gaban shi, to za su kasance za su karanta wannan abin da suka zo a lokacin da za su yi aikin haji ko umra tun ma zamanin jahiliya. To Allah ya aiko manzon Allah a cikin waɗannan mutane da suke ji da fasahar magana da balaga da azanci da iya magana da waƙe da sauransu. To sai Allah ya bashi Alƙur'ani wanda babu magana irin wanda ta kai wannan Qur'ani magana da Larabci, wajen fasaha, wajen duk abin da maganar Larabawa yake ji da shi. Idan sun karanta Qur'ani sai su tsinci abubuwan da ya fi nasu ban mamaki da ban sha'awa da burgewa da tsari, wanda kafiran cikin su da yawa sun tabbatar da cewa wallahi wannan ba maganar ɗan adam ba ne, baya kama da maganar mutum ko miskalan zarrata. Tun suna kafiran suka tabbatar da wannan, saboda yanayin daɗinsa da irin abin da yake ɗauke da shi. Shi yasa da aka samu annabawan ƙarya ma sai su faki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su saci labarin abin da ya sauka na wahayi, sai su koma gefe su ma sai su shirye shi gefe kama da shi. Domin wata rana Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Amr ibn al-As, Amr ibn al-As yana daga cikin mutanen Musailamatul Kazzab. Shi ma lokacin kafin ya musulunta tukunna, amma wata rana da suka haɗu da abokinsa Musailama sai ya ce masa, ya Amru, wani labari ka ji an saukar wa wancan mutumin naku? Sai ce na ji suna cewa an saukar masa da wata sura mai suna Suratu Al-Kautsar. Yace yaya take? Sai ce na ji sun ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Sai dan yi shiru kaɗan, sai ya girgiza, ya girgiza, ce wallahi ni ma zuwa haka an saukar mai da irin ta, ka san ni ma manzo ne. Yace haka ko? Yace kai kuma ya taka take? Yace ya wabar, ya wabar, innaka menene wasadar. Ya dinga faɗin wabar, yana kawo ƙarshen kalmar irin kautsar, wasalli li rabbika wanhar, shi ma dinga kawo nasa da irin wannan. Wannan wanda ke sauraron sa Abu bin As ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce wallahi haƙiƙa ka san na san lalle a wannan zance da kake faɗa wallahi ƙarya kake. Kuma a ranar shi ma Allah bai musulunta ba, saboda shi wahayin Allah daban ne, maganar mai magana duk yadda ta kai ga baiwa ita kuma daban ne. Idan aka ba masu da maganar Allah, to yanzu nan bambanci ke bayyana kamar haske da duhu. To don haka shi yasa sai aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'ani, ya zama shine babban mu'jizar da zai kalubalance mutanen sa da shi. To da suka fara zargi cewa Qur'ani an kirkire shi ne, to sai Allah ya kalubalance su, sai ta to tunda an kirkire shi ne, kurfatu bi kitabin, ku zo da wani littafi mana irin wannan littafin da aka zo da shi daga wajen Allah, in dai da gaske kuke, to ku zo da wani littafi mana kuma a gani. Da ba su zo da shi ba, sai Allah ya ce to ko da yake mutane ne, bai a sa aljanu su taya su, wataƙila idan aljanu sun taimaka musu za su iya. Allah ya ce kullai shabati al-ins wal jinn ala an yatu bi mithli hadha al-Qur'an la yatuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Kace aljanu da mutane su haɗu taron dangi wajen su kwatanta zuwa da wani littafi irin Qur'anin nan, ba za su taɓa iya zuwa da wani abu mai kama da shi ba, ko da sashi su da sashi zai yi wa juna taimako. Sai yanzu kenan an sake nuna ƙalubalen ya fi ƙarfin ɗan adam, ya fi ƙarfin a haɗa da aljani ba zai yi ba. To tunda Qur'ani zubinsa sura ce 114, Sai aka ce kila yayi yawa, amma yanzu bari a kakkaɓe musu surorin a ba su yan kaɗan. Allah ya an yakunu tara cewa suke Qur'ani yana kago shi aka yi, kirkiro shi yi. To ga ya musu, fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, ku zo da wasu surori guda 10 irin sa na Qur'ani, su ma na kirkira ɗin, in kuntum sadiqin, idan da kuke. Aka dan jira ba su zo da shi ba. Sai Allah ya sake musu ƙalubale, an yakunu tara kul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku zo da wata sura ƙwaya ɗaya kawai, wannan da maka fa, ku zo da sura ƙwaya ɗaya kawai irin Qur'ani. Yanzu an kasa yin sa, an kasa da aljanu da mutane su yi shi, an kasa zuwa da sura 10 irin sa. To yanzu da Allah su kwatanta sura ɗaya mana ta kirkira, tunda ƙarya ne, to wani ma ya shantaka ta, shi ma ya ƙarya mana da sura ɗaya a gani, tunda ƙarya ne, babu wanda ya iya. Da suka dawo Madina shine na ma Allah ya rubuce su, ya ce mai wayan kuntu fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. To a nan da Allah ya faɗa, domin iya mataki na ƙarshe da za a gaya musu kenan, ya gagari mutanen Makka, nan ma kuma ƴan Madina gashi na an faɗa muku iya ba, sai Allah ya ce illam taf'alu wa lan taf'alu, in har ba ku aikata ba to har abada ba za ku taɓa aikata ba, ba za ku taɓa iyawa ba. To wannan Qur'ani kenan, shi yasa shi ne babban mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da ya zo ya gagari mutanensa zuwa da irinsa. A cikinsa kuma an kira su ku zo da makamancinsa, ku zo da sura 10, ku zo da ɗaya, ba su iya ba. To tunda ba su iya ba kuma, to Qur'ani ya tabbata kenan babban mu'jiza ne, babban gagaraba dauni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa, da ka saka musu da wannan sura, da ka saka musu da wannan Qur'ani. Amma ba shi kadai da mu'jizar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu daga cikin su. Wato tun manzo Allah yana Makka, a hanyar wucewarsa ko wani dutse da ya zo wucewa ta wajen yake masa sallama, yake ce masa assalamu alaikum ya rasulullah. Yace na san inda dutsen yake zuwa haka. A Madina yake ba da labari, ya ce na san inda dutsen yake zuwa haka Makka, inda zo wucewa kusa da shi tun ba ya koni ba yana mun sallama. Manzo Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa gare shi, an je yaki an rasa ruwan da za a sha a yi alwala da sauransu. Ya buɗe tsakanin yatsunsa sai ga ruwa yana malala kamar famfo. Sabon da sama da 1000 da wani abu kowa ya sha ya yi alwala suka jiga kansu. Sannan ya mai da shi kamar a kulle famfo, shi kenan magana ta gari. Wannan ma mu'jiza ne. Ana tonon rami lokacin da za a yi yaƙin Khandak a garin Madina, ramin da aka kewaye gari da shi gaba ɗaya kar kafin su shiga. Wannan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah Salman al-Farisi ya ba da wannan shawari ga yadda za a yi. A gidan Jabir, gidansa na kusa da yadda ake tonon rami. A matsayinsa na kamar mai masaukin baki, amma kuma abin takaici bai da abin da zai ce musu. Bakin ciki ya rasa abin da ke masa daɗi. Ga sahabban manzon Allah suna tonon rami kuma yunwa ta kama su. Kuma saboda tsabar yunwa har ma wani daga cikinsu yana ɗaura dutse a cikinsa sai ya ɗaure da igiya don kar ya faɗi, saboda dutsen ya masa waiti. Har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa ya ɗaura dutse. To ga gidansa shine mafi kusa, kuma gashi shi ma ba shi da komai. Ya koma gida ya shiga, ya ce matarsa to yanzu Allah ya za mu yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban, ya za mu yi jama'a, ya za mu yi? Sai ta ce to ba abin da ya rage sai wani dan masa, sannan kuma sai wani dan kwanjamemmen dan bunsuru, dan kankani, wani dan kankanin taure. Sai ce gaskiya da babu gwamma ba daɗi, da dai a ce mun yi shiru mun kasa ɗaukar ɗawainiya, gara mu yi abin da ko da ɗan kankani. Ya yanka wannan ɗan taurin ɗan kankani aka fede shi, ya bar wa matarsa ta ɗora shi a tukunya ta gyara shi. Da wannan ƴan masa da ba su da yawa, dukkan in kana mutum ɗaya zai cinye su. Dan ka gane nau'in taurin da aka yanka wani abu ne mitsitsi. Sai ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kunne, ya manzon Allah, ina kiran ka ka zo mu je gida na ka ci abinci. Sai ce sahabbai kowa ya tashi, za mu gidan Jabir akwai abinci. A wanda suke daure da duwatsu Tuni wani ma riga manzo Allah isa. Aba mana ga sunan wani ya faɗi saboda yunwa, kuma an ce a je a ci abinci, ga gidan kuma kowa ya san gidan da ma gashi nan kusa. Tuni aka zabura. Yace manzo Allah zaka ne kai kadai zaka ci, ba wai abinci ba ne mai yawa. Ce hayya hayya, maza jama'a a tashi kawai, maza a yi gaggawa a tafi. Matarsa sai ta ji rundunar jama'a na zuwa, ta ce kai to yau za a yi abin kunya. Shi da aka ce ya kira manzo Allah ya je ya kira mutane duka, ita bata san cewa ba shi ya kira su ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce da shi su tashi. Suka shigo, sai ya ce in ka isa cikin gidan ka gaya mata kar a sauke tukunyan masa akan wuta, kada a sauke tukunyan nama akan murhu, duk a basu ainihi sai na shigo. To dai shiga sai matarsa ta ce amma ka ba da kunya, yanzu ya basu kai gaba ɗayan su, don Allah zan bi da su, bayan shi kaɗai ma kila ba dole ku shi ba. Sai ce to ya na iya, ni a kunne na gaya masa shi ya ce kowa ya zo. Sai ta ce to shi kenan, tunda shi ya ce kowa ya zo, Allah ba zai kunyata mu ba. Dama ya ba da doka kada a cire, kada a sauke murhu, kada a sauke komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya. To sai ka biya kun yi ba, sai ya rufe wannan tukunya, sai ya rufe wannan tukunya. A kawo kwano da kawo yasa sabai suka yi layi, dai bayan dai kowa za a bashi. Ka fi abin da bai da yawan, amma sai a yi layi kowa zai samu. Iko sai Allah. Da haka idan ya sa ya ibo daga masa zai ebo shi sai ya zuba a kwano, idan ya ke ebo daga nama zai ci shi sai ya zuba mutum ɗaya, sai ya ce masa bismillah sai ka. Haka ya dinga yi sai da sabon nan suka gare wajen mutum 1,500. Kowa sai da ya samu, kowa sai da ya ci, kuma kowa sai da ya koshi. Sannan sai ce to wannan kuma sauran naku ne da ku da makwabta gaba ɗaya an bar muku. To in ba mu'jiza ba menene wannan? A mu'jiza kenan. Shay'un khariqun lil ada, wani abun da ya saba wa ɗabi'an mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa yana huduba, akwai inda ya minbari, akwai wani kututturen dibino, idan ya zo sai ya taba shi sai ya dinga huduba yana dan taba shi. Sai aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabon minbari a gefe, sai ya koma jikin sabon wannan mimbarin. A jikin wannan mimbarin ran da ya je ya haushi yana huduba da shi da duk sahabban da ke masallaci, sai aka ji kukan raƙumi. Da aka duba babu raƙumi, sai aka ga wannan kututturen dibinon nan da mimbarin a jikin sa yake, shine yake kuka, ya kukan raƙumi. Me dalilin kukansa? Yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shafa shi ba, jiki bai albarka. Gashi dai tace ne, amma Allah ya bashi ko da dama na yayi kuka a ranar jin kukansa. Saboda shi ma hadisi ne daga cikin hadisin Allah, dama suna magana amma ba ma jin maganar su. Allah ce wa min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu face yana tasbihi don gode ubangijinsa, walakin la tafqahuna tasbihahu, amma kuma ba gane tasbihin su ke. Manzo Allah sai daga minbari ya gangara ya zo ya samu inda yake, ya sa hannu a kansa ya shafa. To abu mamaki sai aka je yana kuka da slow, kamar a cikin kana rarrashin yaro ya kusa yanke kukan yana cikin ciki, haka aka ji wannan abun yana yi har yi shi. Sannan sai bar shi sai koma ya ci gaba da kukansa. Menene wannan? Mu'jiza. Raƙumi ya kawo ƙaran mai shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Raƙumi ya ce manzo Allah na kawo ƙaran mai gidana, yana duka na kuma yana daura muka da ƙarfi na. Manzo Allah ya ce a kira shi, a kira shi suka ji tsoron Allah. Raƙumin ka kawo ƙaran ga abin da kake masa, kada ƙara. Sai na da mutum Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Wannan kaɗan ne, suna yawan gaske a tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suka faru na ban mamaki. Tsira da mutum Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan kasancewar Qur'ani mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sannan kuma shi kansa wasu mu'jizojin Allah ya bashi kuma bayan Qur'ani, amma shi Qur'ani shine mafi girma daga cikin waɗannan mu'jiza ɗin. Allah ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa al-fasiqun. Da haka babu masu kafircewa da waɗannan mu'jizozi ko da wannan alqur'ani in ba fasikai ba. Abin da ake nufi da fasikai su ne waɗanda suka fita daga yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a da biyayya. Sai Allah ya ce
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ce aw kullama ahadu ahadan, shin yanzu duk lokacin da suka riki wani alƙawari ko suka ɗauki wani alƙawari, mana Yahudawa kenan, nabadahu fariqun minhum, wani ɓangare daga cikin su sai yayi wurgi da shi, mana ba zai imani da shi ba, ba zai taɓa yarda da shi ba. Nabadahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun. Allah ya ce bari dai mafi yawan su ba imani suke yi da wannan Qur'ani ba. Sun yi watsi da Alƙur'ani mai girma, suka kama wani abu daban wanda yake shine harkar kulumboto da tsafi. Shi kansa littafin da aka sauke musu shi ma sun yi watsi da shi gaba ɗaya, suka samu wani abun da suka samu bakuncin sa daga wajen aljanu. Allah ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da wani manzo ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqun yana gaskatawa lima ma'ahum, abin da ke tare da sunan littattafai bai saba ba. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai ga wani ɓangare daga cikin ma'abota littafi Yahudu da Nasara, wato sun jifar da littafin Allah wanda yake shine kenan at-Taura, wara zuhurihim, a bayan bayan su, ko kuma sun yi jifa da wannan littafin Allah da ya zo musu sabo, Alqur'ani mai girma, wara zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su ba su san abin nan da suke yi ba. To menene dalilin da yasa suka yi jifa da shi? Aka ce sai suka ce a ai su yanzu sun samu wani littafi sabo wanda shine za su bi. Wani littafi ne? Wani littafi ne wanda yake cike da harkar tsafi da kulumboto da sihiri, abin da ke rubuce cikin sa kenan. Suka ce su yanzu ga wannan shine abin da za su bi, amma wannan littafin ba za a bi shi ba, na Allah ba shi za a bi ba, wanda aljanu suka kawo musu to shine littafin da suke cewa shine littafin da za su bi, amma ba za su bi na Allah din ba. Misali ce
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
na'am. Walau annahum
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce wattaba'u, sai suka bi matatlu shayatinu, abin da shaydanu ke karantawa ala mulki Sulaimana, akan zamani na Annabi Sulaiman. Wannan littafin da Allah ya ce wato sun yi wurgi da shi bayan bayan su, kamar ma ba sani ba, sun ki yarda da shi kuma sun ki imani da shi da yin aiki da abin da ke cikin sa, sai suka bi wani abin da shaydanu ke karantawa tun zamanin mulkin Annabi Sulaiman. To sai malamai suka ce kafin ma zamanin mulkin Annabi Sulaiman akwai dama wannan rubutun da suka bi din na kayan tsafi waɗanda wasu kafirai ta hanyar aljanu suka kawo. Littafi ne da rubutu, idan aka haɗa abu kaza da kaza zai ba da maganin kaza, idan aka haɗa kaza da kaza rubutu kaza zai faru. To sai Annabi Sulaiman ya ƙwace littafin. Da ya ƙwace duk takardun da ke hannun kowa ya tattaro su, ya sa kowa ya kawo. Bayan an kawo sai sa shi a wani akwati sai kulle. To sai sa aka tona rami a ƙarƙashin kujerar sarautarsa inda yake zama. Ai kaga ba a wasa da fada, ko ba sarki baya nan ana kiwon wannan kujerar ba mai isa kusa da ita. To sai sa aka tona rami a ƙarƙashin inda kujerarsa take, sai aka jefa akwatin, sai aka mai da ƙasa, sannan aka ɗora kujerarsa ta sarauta, sai ya zauna aka yi da bas. Shi Annabi Suleiman yanzu ne bayan kare munkari ba, ya ƙwace abu mummuna da ake ba. To sannan sai ga hanyar da zai magance abu shine bare koyi shi a nan inda zai dinga zama. To ka sani shi Allah ya bashi dama, ya ce wa utina min kulli shay, amma mu kowane irin abu na baiwa a duniya. Allah ya hore masa jin magana tsuntsaye. Wata rana ya aiki tsuntsu ya makara bai dawo da wuri ba. Wata fakara tsira fakala ma da ya za a alhuda huda am kana min al-ghaibin. Me ya faru ne? Har yanzu ban ga alhuda huda ya dawo ba. Baya nan ne? Law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Ba makawa ko ya sha dukan tsiya, ko in yanka shi in soye, ko ya bani labarin dalilin da ya sa makar bai dawo da wuri. Amma da ya dawo kaga saboda yana jin maganar tsuntsaye daga nesa ya tsaya, yake ce masa na zo maka da wani labari. Daga ina? Min naba'in min saba'in bi naba'in yaqin. Daga ƙasar Saba nake, na zo da wani labari mai gaskiya, labari ne na yaqini, haka labari yake babu musu a cikin sa. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Wata mata na gani tana mulkar su, kowane irin abu ita ma an mata, tana da gado ma mai girman gaske, wanda kaga har ya kai ga tattaunawa da aljanu, man ya ce ni biyar shiha, wa zai ɗauko min gadon mulkin nata? Kala ifritu min aljinni, wani ifriti cikin aljanu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, yanzu zan kawo maka shi kafin ka miƙe tsaye daga zamanka. Ina aike ba za ka dawo da wuri ba. Kala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfu, ni zan je yanzu ka maka shi kafin ka kyafta idon ka buɗe, zan zo da shi. Wannan sai ka tashi ka tsaya bai aiki da wuri ba. Da wa yake tattaunawa? Da aljanu. Yayi da tsuntsu yanzu an gaya maka yayi da aljanu. Sannan shine wanda tururuwa ta gan shi tace ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashkurun. Fatabassama dhahikan min qawliha. Ya ku tururuwa, kowa ta shiga raminta. Ga Annabi Sulaiman da rundunansa suna zuwa, duk za su take kuma tare da su sani ba. Ya ji magana sai yayi dariya, yayi murmushi saboda wannan magana da yake. Allah ya bashi ilimi da baiwa da tattaunawa da abubuwa da yawa. A cikin annabawa ba wanda aka ba wa sarauta kamar sa. Sannan sarautarsa yana hulɗa da kowane irin halitta. Kowane halitta yana hulɗa da su kuma yana takura su kuma yana sa su aiki. Annabi Sulaiman alaihi salam. To kaga wannan baiwan da Allah ya masa, ya kwakwace waɗancan abubuwan sai ya binne a ƙarƙashin ina? A ƙarƙashin inda ya zauna. To bayan rayuwarsa ta ƙare, Iblis babban shaiɗan sai ya zo wa mutane a sifansu, sai ce musu akwai wani taska ta alkhairi da zan ba ku shi wanda ba za ku ƙara talauci ba har abada. Suka ce menene shi? Ya ce ku zo mu je. Da suka matso kusa sai ce musu kun ga kujerar nan? Suka ce daga nesa yana nunawa. Ku ɗauke ta, ku yi tonon rami mai zurfi, za ku yi sauri akwatin alheri. Wannan akwatin ku ɗauko shi, idan kuka ɗauko shi ku buɗe shi, duk abin da kuke ke cikinsa ku karanta ku dinga aiki da shi, za ku sha mamakin rayuwa. Wallahi Annabi Sulaiman ma da wanda ya mulki duniya, da wanda ya samu jin maganar tsuntsaye, da wanda ya iya hulɗa da aljanu, Da wannan ya iya duk wani abin da ya iya da mulkin nasa duka, da wannan ne ya tabbata. Shi yasa yana nan ya ɓoye shi a wannan wajen nasa ne, ya ɓoye shi a wannan wajen. Tunda ya mutu, ya za a yi a ce abin ba za a ɓoye shi ba? Ni na san wannan da ke gaya muku, je ku wallahi. Da suka ce, to a matsayin ka na wanda ya sani, mu je tare da kai mana. Sai ce, a'a, ni ina daga nan. Dalilin da yasa ba zai je ba shine tun zamanin Annabi Suleiman ya sa duk wani aljanin da zai zo matso, zai matso kusa da wannan zai ƙone. Don haka shi shaɗan shi ma matsayin sa na dangin aljanu ba zai matso kusa da wannan ba, dan yana jin tsoron musibar da za ta same shi. To su su gwada mana, ya san cewa su mutane ne, ba za su ƙone ba idan sun je ɗauko abu. Ka ji wata fitina da Allah ya sanya jarrabawa, inda aljani ne zai je zai ƙone, domin su ne za su iya sato abu, kila akwai wani mai gani ba, tunda suna iya shiga cikin kuya, su ma kuma dama ɓoyayyu ne. Shi yasa aka kira su da suna jin ɗin ma, saboda ɓoye suke. Abubuwan da ke ɓoye galibi sun zo da sunan jin da mimu. Aljanna da ake ce mata aljanna, malamai suka ce saboda ido baya ganin shi yasa aka ce mata aljanna. Lambu ma ana kiransa da suna janna saboda me? Saboda al'adarsa shine yakan lulluɓe abubuwa da yawa ta yadda ba a ganin abin da ke kasa cikinsa. Shi yasa jariri ma ake kiransa da suna janin, saboda me? Saboda yana mahaifan uwarsa, ido baya ganin sa. To wannan aljanu da suke iya shiga cikin koyo su yi abu, to inda za su zo ɗaukan wannan abun konewa za su. To amma yanzu ya samu mutane ya zuga su akan cewa su je su ɗauko wancan abun. Dalili shine domin idan suka ɗauko, to za su dawo gare shi da wannan. Suka tona rami, sai ga akwati kamar yadda ya ba su labari. Suka ɗauko akwati, sai ga littattafai da takaddi da rubuce-rubuce na kayan sihiri da tsafi girjib. Za ka suka ɗauka, sai suka fara mu'amala da su. Da suka fara mu'amala da su, sai suka fara ganin tasirin abu. To shikenan, waɗanda suka koya, ko dai su dinga sa wasu suna koya musu, ko kuma su sa wasu su zo suna musu aiki, suna samun kuɗi da abu da suke. Da wannan abun ya bazu a duniya har ya iso inda kake, wanda ake da masihirta matsafa a yau za su karɓi maƙudan kuɗaɗe don su koya wa mutum abun da ya samu kuɗi shi ma, ko kuma don su yi wa mutum abun don ya zama wato ya yi tasiri da irin abun da yake buƙata ko abun da yake nema. Aya tana da tsawo, kuma gaskiya ina buƙata mu yi bayani a kanta sosai, musamman ma akwai darussa da abun lura, musamman a rayuwar mu na yau, da irin wasu ya rufe ƙarfi da yaji ana cikin sai sun yi kuɗi ta kowace hanya. Ƙarfi da yaji sai sun aikata kowane irin dangin sabon Allah don su samu dukiya. Ba zai yi mu fasara aya a gurguje ba, domin lokacin tashin yayi. Za mu takaita mu ɗauko fassarar gobe sabo daga farkon ayan insha Allah. Amma dai wannan shine tarihin samuwar wannan da zaka ji ana ce maka hatimin Annabi Sulaiman, ko a ce kundi ne na Annabi Sulaiman. To wannan daga wancan jawabin ya samu. Amma a aya za mu ji abin da Allah ta'ala ya ce, wa ma kafara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai kafurta ba, walakin shayatina kafaru. Su dai shaydanu su ne suka zama kafirai, saboda yu'allimuna an-nasa sira, suna koya mutane tsafi. Amma shi Annabi Sulaiman bai tsafi ba, ko bai koya mutane tsafi ba. Abin da aka samu a ƙarƙashin kujerarsa kuma ba kayan tsafinsa ne wanda ya ajiye don yana masa amfani shi a ƙarƙashin kujerarsa ba. A yau ne za a iya samun namu masu mukamin da masu abin da suke wasu su ajiye a ƙarƙashin kujerar tasu. Wani ya ajiye a ƙarƙashin kujerar motarsa yana zama a kai, ko a ƙarƙashin filonsa yana kwanciya a kai, ko ya sa a dantsensa, ko ya cinye. Wani ma a tsaga fatan jikinsa a sa abun a ɓoye a ɗinki, ba abin da ba a yi. To dai karatu zai tsawo, da haka za mu dakata. Idan Allah ya gobe za mu ɗauko shi. Allah ta'ala ya samu dace. Wanda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da zan kuskure cikin bayani muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya mana. Sallallahu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙon ka sunayen kyawawa da sifofin ka madaukaka, bukatun alheri Allah ka biya mana. Damuwoyi da muke da su Allah ka yaye mana. Ya Allah Ubangiji, muna roƙon ka sunayen ka masu kyau da sifofin ka madaukaka, ya Allah. Wannan ƙasa ta mu ka wanzar da lafiya da zama lafiya a cikin ta. Da fitintunu da suke faruwa da musibu da suke aukuwa, Allah muna roƙon ka yaye su. Waɗannan musibu suna ta yaɗuwa har sun zo kusa da inda muke. Allah muna roƙon ka taƙaita su haka. Waɗanda kai wannan jarrabawa Allah ka sa su ji jarrabawa. Inda baka jarrabe mu ba Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka kiyaye mu. Waɗanda suke wannan abu Allah ka yi nemi shiriya, Kuma kai ne mai iya magance komai. Allah, gare ka muke kokawa. Allah, ka kawo gyara a cikin wannan matsaloli. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni na gari. Ka sa shugabannin nan su zama masu adalci, tausayi, amana gare mu. Allah, ka ba mu ikon yin da'a da biyayya a gare su a cikin abin da ba mu saba maka. Muna roƙonka Allah, marasa lafiya ka ba su waraka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji su da gafara. In ta mu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Allah, ka nuna mana gaskiya ka ɗora mu akan ta. Allah, ka samu gane ƙarya, Allah ka tsare mu daga ta. Allah, ka azurta mu da tauhidi. Allah, ka tsare ayyukan mu ya zama da ikhlasi. Allah, ka tsare mu da yin abu don aji ko don a gani. Allah, kada ka jarrabe mu ayyukan mu su lalace su tafi a banzan bazara. Allah, ka taimake mu ka karɓi ayyukan da muke gabatarwa musamman a wannan watan da albarka. Kusakuran mu cikin ibadu da muke a wannan wata, Allah ka yafe mana. Allah, muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani. Allah, ka tsare mu da ilimin da ba shi amfani. Allah, muna roƙonka wato ka sanya albarka a rayuwar kowa a cikin duk abin da kowa yake a cikin mu. Allah, ka sa albarka cikin abin da yake. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.